Wata sabuwa a karo na biyu, shugaban ƙasar Rasha Putin ya fito ya ƙara yin wata magana inda ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya ɗin Mr. Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ya gargaɗi shugaban sojoji na ƙasar Najeriya akan maganar da ya yi, sannan kuma ya gargaɗi 'yan zanga-zanga. Sannan bai tsaya ta daga iya nan ba, sai da ya rantsuwa akan zai iya kashe shugaban sojojin Najeriya in dai har ya kashe masu zanga-zanga don sun ɗaga tutar ƙasar Rasha ɗin. Kamar dai yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan har wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa, kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Rasha Putin cikin yammacin yau ne kuma ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu akan da ya yi gaggawar cikawa 'yan ƙasar Najeriya burinsu domin kuwa a kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da ake yi a Najeriya. Sannan ya gargaɗi shugaban sojojin na Najeriya akan maganar da ya a jiya, domin ko idan ba ku manta ba, shugaban sojojin Najeriya jiya ya yi magana, sannan kuma ya ba da cikakken umarni da dama akan a kashe 'yan duk wanda aka gani yana ɗaga tutar ƙasar Rasha a Najeriya a filin zanga-zanga. Ya ba da wannan cikakkiyar dama, inda shugaban sojojin ya ƙara da cewar kowaye a kashe sa. To sai dai cikin yammacin yau ne kuma Putin fa ya tabbatar da cewar duk sojan da ya kashe wani, to fa babu makawa sai ya shiga lamarin cikin gida na ƙasa Najeriya ɗin. Wannan dai ita ce sanarwar da Putin ya yi akan gargaɗin da ya wa shugaban sojoji. Haka zalika a ta daga gefe kuma 'yan zanga-zanga ya bayyana musu cewar su yi zanga-zangar su ta limana ba tare da sun taɓa wani ma'aikaci ba. Wannan ita ce shi ne dai abubuwan da ya faɗa, domin kuwa a jiya dai zanga-zanga ta yi wani tsamari a jihar Abuja, a Kaduna da ke Najeriya, domin kuwa 'yan zanga-zanga a jiya kenan sun yi nasarar ƙwato motar sojoji, kuma wacce za mu iya cewa babbar mota ce wacce 'yan zanga-zangar suka shiga da ita cikin unguwar Ileri da ke Kaduna ɗin, wanda lamarin ya samo asali ne bayan fafatawa da aka yi tsakanin sojojin da 'yan zanga-zangar, wanda a ƙarshe 'yan zanga-zangar suka yi kukan kura suka afkawa sojojin. To dai wannan shine abubuwan da suka faru, wanda a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto dai, gidan jaridar BBC Hausa fa ya tabbatar mana da cewar har yanzu jami'an tsaron ba su dawo da motarsu ba. Sannan a ta daga gefe 'yan zanga-zanga suna nan suna shirye-shiryen yadda za a haɗu tsakanin state 36 da ke Najeriya domin a afkawa gwamnatin gidan Najeriya da ke Abuja a can Bila kenan, domin ƙwato 'yanci a hannun Bola Ahmed Tinubu. To dai waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa, kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi a yanzu. Kar dai ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani TV na Kannywood Update.